Giwa maza, kura matsa, giwa matsa. Yarima, Yarima, ɗan sarki Okasha, ɗan sarauniya sai lu'uba. Yarima, Yarima, kai, kura matsa ga zaki nan cikin gari Yarima, Yarima, Yarima.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon shirin na Yariman Dala. Daga nan gidan rediyon Dala FM muryar zamani. A yi sauraro lafiya.
Yariman Dala. Yariman Dala. Inda ina nan da numfashi na, wallahi bai isa zama sarki ba. Yariman Dala.
Ya za ka samu mun tafiyayyar?
Yariman Dala.
Ya talakawa na. Amma ban da ni.
Yariman Dala.
Muna so mu kashe Yarima. Muna so mu kashe Yarima.
La ya mutu fiha wa la ya haya. Yariman Dala. Yariman Dala.
Har abada in dai a wannan tsarin kake ba za ka gaji sarautar nan ba.
Yariman Dala.
In dai zai yi sarki, dole sai ya biyayya ga Ciro.
Yariman Dala.
Sufi Ibrahima wa Musa.
Babba aya ce wannan, sai an yi alwala zan fassara ta. Yariman Dala. Ƙarshen waje ƙofa, iyakar mai gari kayansa. Yariman Dala. A ranakun Litinin zuwa Alhamis.
Muna yabawa da kulawa.
Ya Kumbo, ya na ganki a duhun daren nan?
Shigo daga ciki kai dai.
Mu je, mu je, mu je, mu je, mu Bismillahirrahmanirrahim.
Neman ka nake, mai unguwa. Ka san abin da ya faru?
A'a, sai kin faɗa. A ce al'amari sun yi
Neman ka nake ruwa a jalo kai tun da ka ganna cikin daren nan.
Eh, harka ta abubuwa sun matso kenan.
Sun matso.
Alhamdulillah.
Dan wannan ma wata gagarumar karuwa ce ta taso.
Alhamdulillah. Kin san wani labari? Ciro ma yana garin nan.
Zancen nake so in maka.
So nake mu je da ke. Dama ina neman ki mu je. Mu masa mu baya a.
Ka tsaya ka ji mana abin da nake so in maka. Ina zaman zamana. Dan Maje ya kira ni. Wai yana son.
Dan Maje suna tare.
Dan Maje, eh.
Eh, shikenan. Kin koma bayan su.
A'a, haba mai unguwa, ka tsaya, ya za in koma bayan su?
To.
Ina fa kishin kaina, ina kishin gari na, ina kishin sarautata.
To, alhamdulillah.
Ya za in koma bayan su? Na je na samu dan Ciro ma yake ko wane ne?
Ciro ma. A ba shi girma idan za mu je mu nemi goyon
ai ba a gaban sa bane wannan, daga ni sai kai ne.
To.
Ice Kumbu, kin san abin da isa na kira?
Ba zancen surukutar.
Ba surukuta, ya watsar da ita gefe. Na ce in ma fante ka za ka kira ni dai ka kira ni. Ya ce abin da isa na kirawo ki. Na kira ki ne akan maganan Nasiru. Na ce waye Nasiru? Nasiru dai mai unguwa. Na ce Nasiru Gatsau ya kira ka.
ba ma girman ba zai ma kira ni da
Eh, Nasiru Gatsau. Shi isa ni sai kai na ya daure. Na sanar wane ne Nasiru? Aka ce mai unguwa. Na zata zai ce ya maka mubaya'a ne. In gaya maka dai wani kulle-kulle aka shirya da kulumbotu.
A kaina?
Eh, da ni za a haɗa baki wai a cutar da kai. Yanzu abin da ike so, sharrace-sharracenmu na mata da menene da menene, ya san halina, ba abin da ba zan aikata ba.
Akan salalla wato.
Kaza da kaza da kaza da kaza. Na ce yanzu me kake so? Ina so a yi mishi sharri shi Nasiru, a ce ya haukace, a ce maye ne. Kaga da ifaɗi maye ɗin nan har tsakiyar kaina na ji wani abu. Na ce ni yanzu ya za a yi in ce
idan na zama maye, ke ma ai mai yace.
Abin da na hango kenan. Yanzu alal misali in fito duniya in ce Nasiru maye ne, ai ciki na na burma wuƙa.
To matarsa Matarsa ma.
To kana ji. Eh.
Guggun baba ita ma mai ta za a dora mata.
Su ƴaƴansa ma.
Ma. To.
Ai ka san Ka san yana da matsala har yanzu bai warke ba.
To ina jinki.
Na ce to shikenan, yanzu nawa za ku bani? Muka daddage.
Kuka yi jinga?
Ciniki, eh, muka yi jinga, za a bani randunan silalla 3. Na ce to in dai wannan ne ai ta kwana gidan sauƙi, zan fito in ce mahaukaci ne ya taɓa faɗuwa daga tsauni.
Kansa ya a'a, ai baka wai layi ne na gara musu ba sai su ne mana kallon kamar gashi gashi akan kuɗi ba za mu iya ba abin da ba za mu iya ba. Na ce zan ce shi dole sai na haɗa da maitan nan. Da muka tsaya mana ta tinja tinja sai na ji ya fusata, ka san shi hutsu ne ya tashi a fasa abu. Na ce zan faɗa. Dan dai maye? Na ce zan faɗa.
Karɓo sulallan.
Zan karɓo sulallan nan.
Za ki karɓo sulalla ko kuma a'a an baki?
Me kake ci na baka na zuba zafi a zo gurin an bani randa 1.5, ka san uku muka yi. Yanzu 1.5 za a cika min bayan na gama aiki na. To dalilin da isa na ce bari in neme ka ruwa a jallo in ji ya za mu bullo wa'annan mahaukata.
Mai waje?
Allah ya taimaki Umma.
Na ji an ce kuma wai an yi baki a gidan nan, wasu baki ne?
Eh, wasu 'yan uwana ne suka zo daga can ƙasar Kabuga.
'Yan uwanki kuma?
Yara ne haka 'yan mata suka zo suka kawo min ziyara.
To, amma ni fa ɗan Iroro ya gaya min cewa ya gansa a waje batan kai suka yi ma har suka zo birnin Dala.
Haka aka yi, nan ɗin suka nufo kuma sai suka ɓace hanya.
Mai waje kenan. To dama kina da 'yan uwa ne a ƙasar Kabuga?
Allah ya taimaki Umma, ai akwai wani can kawuna wanda muka haɗu ta can, Malam Lawali. ‘Ya'yan gurinsa ne, kuma kin san da ke mun haɗa alaƙa da gwaggwata mun cika, ai duk zuri'an nan ce, kin manta?
Allah sarki, gwaggwata mun cika, Allah ya gafarta mata.
Amin amin.
Allah ya sa aljanna makoma.
Amin amin.
Amma mai waje, me yasa ba a fara kawo su nan guri na ba? Sun zo sun gaishe ni kamar yadda tsari yake, sai ki bar su har su kwana, har sai sun hantsi. Mai waje, tukunna ma ba daga bakin ki ba, a bakin ɗan Iroro zan ji wannan magana?
Allah ya huci zuciyarki Umma. Allah ya taimaki Umma. Ai da ke sun shigo ne a rikice. Na bari su nutsu tukunna sai a yi musu iso sai su karɓi gaisuwa a gurinki.
Na zaci mun yi maganan nan da ke komin dare idan abu ya faru na sha faɗa miki ki zo ki same ni ki gaya min.
Tuba nake Umma. Allah ya huci zuciyarki, an yi kuskure amma ba za a sake ba.
Wai su waye suke hayaniya a can ne?
Allah ya taimaki Umma, yara ne suke yan hayaniyarsu a can.
Mai waje, kin san fa komai, kin san duk abin da yake faruwa a masarautar nan. Na zaci duk wani abu da kika gani ya kai kawo zaki zo ki sanar da ni.
Allah ya taimake ki Umma. Na yi kuskure, in Allah yadda haka ba za ta sake faruwa ba.
To shikenan, ba komai. Ina fata dai zaki kiyaye a nan gaba.
Insha Allahu, godiya nake yi. Allah ya taimake ki Umma, na ce ya jikin kuma Yarima?
To, alhamdulillahi dai za mu ce mai waje. Jikin Yarima kan abin da ba daɗi. Gwara jiya da yau, ni na rasa gane kan wannan al'amari. Ban san me aka je aka shaƙa mishi ba, ko kuma me aka sa mishi a ruwa ya sha, ko wani surkulle aka mishi har ya shiga wannan yanayi, abin yana ɗaure man kai mai waje.
Alhamdulillah. Eh, da ɗan gari akan ci gari.
Wannan haka yake.
Alhamdulillah ya kuma. Wannan ita ce hanyar da za mu samu damar yaɗa manufarmu ta neman wannan sarauta. Kin ga silallanmu sai su huta. Ki riƙa kawo mun kaso ɗayan ke kina ɗaukar rabi. Ko ba haka ba?
Yaya ne kaso ɗaya? Adalcin da zan maka, duk randa ɗaya za a kasa ta kaso uku in ɗau biyu. In ya so mu yaƙin neman sarauta da guda ɗaya. A duk iya faɗin son kuɗi na kaga na yi haka, ka san na damu da sarautar nan.
To, ya kumbo, ban ƙi ta taki ba, amma ni na fi ki shiga kurɗa-kurɗa zuwa gurare.
Ni kuma na fi ka makirci, ban tare numfashinka ba. Yanzu inda ban yi wannan makircin ba, ta ina za a samu wannan kuɗin?
Sai ki zama mai makirci, ni kuma in zama mai karɓar kuɗi.
A'a, a'a. Ba fa wannan maganar mai unguwa.
To.
Ka san irin haɗɗuran da nake tsallakewa ba fa mutane ne irin waɗanda kake mu'amala da su ba. Mutane ne iblisan mutane, in gaya maka, duk sammakonka a hanya suka kwana.
Ai bari in gaya miki wani labari. A baya an zo za a rantsar da ni a wajen kogi, na kasa kukan kwaɗi. Daga baya na fahimci cewa a kullum boto aka riƙe baki.
Eh mana.
To amma kaga idan na nuna ina tare da su 100%, kaga na ɗaya za mu samu randunan su lallan nan.
Gaskiya ne.
Na biyu, duk wani shiri da suke da ƙulla-ƙullar da suke yi a hannunmu take. Ni kuma zan nuna ma a bayan fage baran-baran ma nake da kai.
Gaskiya ne.
Saboda haka a haka za mu ɗora su har mu biya buƙatar mu.
To, ya kumbo. Gamuwanmu da safe ta dakata.
Allah ya taimake ki Umma, ba magana ake ta garaya ba. Ai aljanu ne za su fyaɗe shi ba wani abu ba. Ni shawara ta ko saukar karatun Ƙur'ani za a yi masa.
Ai mai waje sauka a kanta ake. Malam mai lillahi yana nan a tsaye akan al'amarin. Ai ina baki labari. Ya kawo ma ɗansa ya girke shi a wannan waje. Baya zuwa ko'ina kullum tun daga safe har dare ba abin da yake yi sai sauka Alkur'ani da dala'ilu da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ina jin karatunsu ba dare ba rana.
To Allah ya ƙara afuwa, Allah ya ba shi lafiya.
Wannan abu dai mai waje.
Allah ya taimaki Umma.
Kin san an ce ido baya mutuwa kwalli ya tashe shi.
Haka ne.
Wannan rashin lafiya ta Yarima tana bani tsoro. Abin ni gaskiya ya sare min gwiwa. Ina ganin wannan al'amari na Yarima. Anya kuwa? Anya kuwa mai waje Yarima zai kai labari?
Allah ya taimaki Umma tunda dai ana ta faman gaya wa Allah. Insha Allahu tunda ana gaya wa Allah.
Ni wai su waye suke ta shige da fice a gurin nan ne? Ɗan leƙa mai waje ki gaya musu su yi kurum.
To Allah ya taimaki Umma. Kai su waye a nan? Ja ƙofan nan. Allah ya taimaki Umma tunda dai Allah aka nufa da al'amarin nan. Muna sa ran insha Allahu zai amsa.
Kin ce Allah, Allah kwai hafi ƙarfin komai. Amma dai wannan yanayi, wannan yanayi, wannan hali, hali da Yarima yake ciki.
Kake haka to mu kuma ke kika haka mu ya za mu yi?
Ɗawi suna, ba na ji zai kai labari.
Ya haƙuri Ya haƙuri.
Wannan abu haka, na riga na gama karya, na fidda rai da shi.
Ya haƙuri, ya haƙuri. To ke kuma ke haka mu kuma fa.
Abin da na gama. Na riga na gama shiri na akan ya auren na ɗaura shi a wannan karaga, amma dai ba na tunanin zai kai labari.
Allah ya taimaki Umma. Ki yi haƙuri. Allah ya yarda Allah zai tashi kafaɗin Yarima.
Cucu, kin yi shiru kawai sai smiling kike ta yi kamar akwai wani labari. Is there any news ne?
Babu wani news sai abin da ka kawo. Wani news? Ai komai yanzu daga gare ka kuma zan ji.
Ah, wannan murmushin da kike na menene?
To akwai wanda zan ma murmushi in ba kai ba? Kai nake wa smiling ɗin nan.
Na tabbatar there is something behind these smiles.
Kawai dai, amma fa ka san ka ban haushi gaskiya.
Haushi kuma Cucu, na me kuma?
Yanzu tuntuni so nawa kake ce min ga kanan ga kanan, kullum sai na shirya na gama shiri kawai I will be expecting you, in ji shiru in ji shiru, amma kuma ai kuma babu excuse babu komai. Haba, ai wannan bai kamata ba. Ko dan ka ga na damu da kai shine yanzu kake son ka fara bani wahala. I can't take this. Kai ma ka sani, in ka san zaka ban wahala ka gaya min tun yanzu in fara sani.
Haba Cucu, wannan irin wahala kuma? Ya za yi na bawa abin da nake so wahala? Ke ma kin san ba zan taɓa baki wahala ba a rayuwar nan. I will never disturb you. Ke ma kin sani. Kawai dai mommy ta dawo, so tun sanda ta dawo so na zama very engaged. Tun da ta dawo ɗin muna zuwa muna ɗebo kayanta da sauransu. Sannan ta riƙe ni kusa da ita muna ta discussing wasu issues ciki har da maganarki.
Oh really? Don't tell me mommy is back.
Huh?
But you have never told me. Oh.
She is back now, I'm telling you.
Allah sarki mommy, amma still in ka mata explaining wurina zaka zo, ai na san she will never stop you. Oh dai to maybe wata ka gani.
Ah, babu babu wanda na gani. Ke ma kin san ina son ki ba. Ke kaɗai nake so. Na ma yi magana da ita cewa za ki je ki gaida ita ta ganki kuɗan ga juna kuɗan saba haka. Amma ina ga hakan ba zai yiwu ba sai ta sake tafiya ta dawo. In fact ta ma so mu tafi tare, na nuna mata kai ba zan iya tafiya in bar ki ba.
Don't tell me all this while mommy bata sani ba, baka mata hira na kenan.
No, she knows about you. Ko?
Ah, Ko ya mommy za ta expecting ina? Ina ji sai na siya sabon kaya fa, sai na yi order.
Za ta Yadda za ta ganki, yadda take imagining, take assuming.
Amma wani irin dressing mommy ta fi so ta ga mutum yayi?
Zai fi. Ni za ki tambaya me na fi so ni?
To ai kaga kai all the time kana gani na, su nake in ji in burge mommy, kar ta ga irin akwai wani small abu da za ta kushe, su nake in burge ta ta ga na mata kyau.
Amma kin san best dress ɗina da na fi son ki saka ko shine abaya.
Ita ma mommy haka?
Of course, kin sa abaya zai burge ta.
To shi kenan.
Kin san ita ma su ne best dresses ɗinta saboda matar sarki ce, wayannan kayan yana burge ta sosai. I'm sure in kika sa abaya zai burge ta.
To I'll very sure. I'll be very sure ka zan burge ta, zan nemo kai sabo ma zan siya in saka, in sa turare.
Saboda mommy?
I want to make her proud.
Wow. Cucu, mu dawo magana.
Ina jin ka.
Kin san yau me ya faru?
Ke wai ki ba wani nema na da zaki dinga yi.
Yo, dakata, ni ba Yo, ba zan zauna ba, an ce garin ba lafiya, yaran nan mun riga mun kai shi ƙasa.
Kin zauna kin yi zama a gida har kawai. To ba kuma buƙata ta biya ba, sai mu dora inda za mu dora.
An ce nema na ake yi ruwa a jallo.
Waye ce ana neman ki?
Wallahi wannan yaron dan Iroro ya zo gidan nan, kuma kowa gidan Sai zuwa gidan nan suke, wannan ya zo ya min sallama, wannan ya ce dillaliya ta dawo.
Ya zo gidan nan?
Gaba ɗaya na rasa yadda zan ni, gani nake ma kamar in sauya wannan mazauni.
To muradin namu da muka ɗauko kuma mu yaya da shi? Me yasa ke irin wannan abubuwan wasu lokutan ne?
Yo, ni ai dakata, billahi azimu, ni wallahi tsoro nake ji wannan karan, wallahi da tsoro na dawo.
Ba wani tsoro da Allah, ba abin da zai faru.
Ni da
Motsin farko ba kina kallon nasara muka yi muka shage da wannan yaron ko?
To ni da yanzu so nake
Ni sai kulle kulle nake, ke kuma kina nan a zaune gaba ɗaya kin yi zama tiris kawai, shikenan haka za a dinga rayuwa.
Ni so nake ma an je gurin boka gwara ma.
Me zaki kuma?
Yo kai yanzu saboda Allah na isa haka kawai sakata in shiga gidan sarki? Ai sai na samo wani kambun.
Kina da gaskiya.
Ai ba haka zan je musu ba. So nake ma in shiga wannan, in shiga da fice. Dukkan su in zagaye su, abinda zan gaya kowa daban.
Ban gane ba.
Kamar yaya?
To ai ban fahimci ba, ki gaya kowa daban me daban me.
Abin da nake nufi shine in na shiga gidan sarki.
Ashe kina nutsuwa, Marka.
Ba dole in nutsu ba, wannan bala'i yayi yawa.
Wala sai in ga kuma zaki ba har magana dalla dalla.
Wallahi Allah ma dan dai wallahi ba ma wani gani ya nake ba.
Kwarkwata ce? Nan ga kina murza kunnan?
Babu kuɗaɗe a wannan ɗina.
Me ya samu kunnan?
Wallahi wannan ne dai abin wannan ne.
Me?
Na makalewa. Wannan ɗan ya sunansa, zaren lilo na saka.
Ba dai zarar lilo ba, duba dai ki gani, kamar wannan nake gani.
Ni azurfa ce, azurfa.
Ya sunanta? Wannan abar da take fitowa a jikin kare da doki. Kaska, kamar kaska wallahi ko?
Wannan ce ko bato ne arewa. Komai sai ka ciwa mutane mutunci da suka kama an keɓa wannan bayan gida.
Ni ne kama da kabakin yaran?
Yo ni sai ka ci mutunci na ka ce min kaska.
To tsaya ki ji da yanzu abin da yake akwai. Kina ji na?
Ina jin ka.
Na kulla.
To.
Da wannan matar.
Ni dai so nake ka rinka bi a hankali, ka rinka bi, ka rinka sakin zance. Ka bi a hankali ka
Wa nake sakawa? Kamar yaya faɗa zaki min ban gane ba kuma.
da wa ka kulla ne?
A'a.
To da wa ka kulla?
Mahaukaci ne ni, ban iya abu kenan ko sai an koma sai an koya mun?
To da wa ka kulla?
Wannan matar ya kumbo.
To.
Na
Wace ce ya kumbo? Ni ba na son ka kwaso min wata.
Kamar ya tsaya
Wallahi kishi ne da ni. Wallahi kishi ne da ni.
Warkan gina da zai ki mata.
Yo ai ka yi dariya mana. Wallahi.
Kowa yake ana magana sarauta, me wani magana kishi? Me ya wani aure zai haɗa tsakani da wata yakumbo? Yakumbon wannan matar gwaggon baba.
To ai duk gayyar tsiya matarka ba.
Kin gano ta Saratu ba Eh.
Gayyar tsiya jarababbiya, na gane.
Kar ki kuma cin me haka kuma zaki ci mutuncin.
Yo kai ma ba koro ka take ba, an ce ta hana ka zaman lafiya.
Wa, ni yanzu ina cikin
Kowa tashi zance a garin nan sai ce dillaliya la farin jini na, alhamdulillah.
Farin bakin jini dai kai.
Ƙarya kake yi.
Wallahi Allah bakin jini nake wallahi tallahi.
Wallahi ƙarya kake yi. To ka tashi ka bar mun gida.
A'a, tsaya, a'a, kin a'a.
Da bakin jini ne ka shigo mun gida.
To amma tsaya, ai kuma ba ke ki kukulla komai a garin ba. Mun yi magana da ita. Za ta je ta shafa wa mai unguwa bakin jini. Mun karya nasarar neman sarautarsa daga nan.
Billahi azimu bakin sa ɗaya. Ni dai ka dakata ka bari.
To ba ni shawara, to ba ni shawara.
Allah.
An shi sa ba kya zuwa.
Billahi azimu ashe dai ka kusa hauka cewa.
Allah ji kanya
Yanzu ina ya kumbo, ina ya take da suna, ina mai unguwa da za tare suke fa.
Wa? A to kuma ba rayuwa kuɗi ba zan bata.
Wannan ɗin su ɗaya fa.
Silalla niki niki randa uku marka.
Yo randa uku, ni ba gara ka bar randa uku in tafi gurin gwarama ba. Komai a lalata. Ina zaune ni randa uku ta la ilaha illallah.
To, ai can ɗin ai nan ɗin A dal ba na baki ko kuma yanzu kin ce mu zaki zo zan gwara ban baki ba. Haba marka, me sake irin wannan abu?
To yanzu ka kawo.
Ka kawo, zan je gurin gwara ma za a yi duba.
Ki same ni a gidana.
A'a, ba zan je gidan jarababbiya ba, ni fa ba gidan wanda zan je na dangana da gwarama.
To gidan gona To mu je mu haɗa gidan gona sai in baki a can. Yafi me zaki mana a gurin gwaramai yanzu?
Ka dai sallame ni. Kai. Yo, ai sai an je an buga ƙasa an gano ko abubuwan da ya kamata a buga ko? Ai sai an buga ƙasa. Zan je in gano ko ma me.
Yawwa Jazuli. Yawwa, shikenan ma ga ka zo.
Kwace-kwace har gidana o.
To ai na gaya ma dama zan zo nan gurin ko ya ƙaraso. Jazuli.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ni ba na son
Na zo ina magana da matan nan.
Ka zo biko ne?
Ta zauna a gida ta ƙi fitowa a yi motsi.
To dama saki na yi, ai dama da igiyarsa a kaina.
Ai na zaci biko ya zo ai.
Kai komai na rashin mutunci ka iya shi.
Shi sha-sha ne wani lokacin.
Wannan dan maja ni ban na son
Ba magana muka yi da kai ba za a fara aikace aikace.
Eh, ranka Ai cewa kai ita wannan matar kar ma a sa ta ta fara ma soki burutsu, shi yasa ka ce a rabu da ita.
Na ce mu haɗa nan da kai ma? Ban gane ba.
Yanzu ka canja kenan an dawo?
Kamar yaya?
To.
Kin ga zai haɗa
To billahi azimu ni ce gatan garin nan.
Da dai kika sani, dan yanzu inna ma ta bani saƙo in kai miki.
Na me?
Wace inna?
Inna eh miya. Ta ce wallahi tallahi wahainiyarta ta kiyaye ramarta.
Yo, ai wa ainiyarta ta ce, ni wa ainiyarta ce, ni na ruwa na.
Allah ke kamar yaya mahaifiya ta ce ba me haka?
Ka bari ta faɗi abin da za ta faɗa.
Wallahi sai in kuma kanki da bangon nan wallahi tallahi.
To astaghfirullah billahi azim ba za a zo gidana a ci mun mutunci ba, baba taka mana.
Ta ce wallahi za ta bar garin nan. Ta zage na.
Allah ka bari marita, wallahi ka marita.
Wanda ya ce da ke na a cikin gidana.
Ba zagi ta ba, a'a, ba zagi ta ba, ba zagi ta ba, ba zagi ta ba.
Ban zage ta ba.
Amma kawai na saki iya bakin ki.
To wannan.
Wallahi tallahi duk abin da zaki ki ƙara
Ni yanzu na rabu da ku tun da za ta dinga gaya inna magana.
Ba gaya mata ba da Allah tsaya.
Babu ni babu kai.
Yariman Dala. Yariman Dala. Indai ina nan da numfashi na wallahi bai isa zama sarki ba. Yariman Dala.
Ya za ka samu mun tafiyayyar.
Yariman Dala.
Ya talakawa na. Amma ban da ni.
Yariman Dala.
Muna so mu kashe Yarima. Muna so mu kashe Yarima.
La ya mutu fiha wa la ya haya. Yariman Dala. Yariman Dala.
Har abada in dai a wannan tsarin kake ba za ka gaji sarautar nan ba.
Yariman Dala.
In dai zai yi sarki dole sai ya biyayya ga Ciroma.
Yariman Dala.
Sufi Ibrahima Musa.
Babba aya ce wannan, sai an yi alwala zan fassara ta. Yariman Dala. Ƙarshen waje ƙofa iyakar mai gari kayansa. Yariman Dala. Allah ya taimake ki, Allah ya baki nasara, Allah ya rufa miki asiri, Allah ya tsare ki, ya tsare mutuncinki da imaninki a duk inda kike inna. A ranakun Litinin zuwa Alhamis.
Muna yabawa da kulawa. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau na Yariman Dala. Domin sake sauraron shirin sai ku bi mu a shafinmu na YouTube Dala FM Kano. A madadin waɗanda suka taimaka don ganin shirin ya zo gare ku, Jibirin Adamu Jibirin Rano da mataimaki na musamman Aliyu Wali. Ni Asma'u Sadiq Baby Nice da na shirye shirin nake cewa mu huta lafiya.
Eh, magana ta sarauta a nan gida birnin Dala muke maganar gida. Masarautar Dala nake faɗi, ikon Allah ne a cikin gida.